To ai in ka ɗauko misali jihar Kano ka kasa ta gida 10, to kaso 9.5 duka 'yan Kwankwasiya ne. A kula da abin da ake cewa over voting. Wannan zaɓe komai zai iya faruwa. Sunana Hamisu Gambo Gwarmai, wanda aka fi sani da ɗan amanar talaka, daga mazaɓar Gwarmai, ƙaramar hukumar Bebeji. To alhamdulillah, idan ana magana shiri jam'iyyar NNPP a Kwankwasiya, babu abin da za mu ce sai dai mu cewa Allah mun gode masa. Domin ko ba komai, nasara da Allah ya bamu ta nuna cewa lallai da gaske wannan jam'iyya tamu a shirye take. Kuma mun zo ne mu karɓi ragamar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Duk da dai wasu abubuwa sun ɗan faru, amma mu a gurinmu za mu ce mun gode wa Allah. Domin ko ba komai wannan abun ba ƙaramin nasara ba ne a ce jaririyar jam'iyya kamar wannan ta kai wannan mataki da har ana samu a cikin lissafi. Kuma mun san magana ce ta lokaci, amma babban abun mafi muhimmanci shine abin da ya shafi zaɓe da yake gabato mu, zaɓe na gwamna, musamman mu a nan jihar Kano. Ni a wurina wannan zaɓe zaɓe ne da zan iya cewa ina kira ga 'yan uwana matasa, zaɓe ne kamar mu, wannan zaɓe mu za a yi wa in aka yi shi. Domin ko ba komai dukkanin kusan kasan adadin mutanen da suke cikin wannan al'umma tamu matasa sun fi rinjaye, kuma da ayyukan nan da ake muni a gaba. Sannan tsare-tsare kamar yadda muka sani na shi jagoran wannan tafiya tamu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da shi wannan ɗan takara namu Abba Gida Gida, kusan duka abubuwansu suna da jibi da abin da ya shafi matasa. Domin ka ɗauko magana harka ce ta ilimi da kuma ya za a yi misali kasuwanci ya haɓaka, a gyara ɓangare na transport a garin nan da sauran yadda abubuwa suke faruwa. To akwai gaɓoɓi masu matuƙar muhimmanci da kowanne mutum da aka saka a matsayin agent a wannan jam'iyya tamu da ya kamata ya sa ido sosai, musamman a wannan zaɓe da yake tunkaro mu. Abu na farko wanda yake ƙalubale ne kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci shine abin da ya shafi magana ta shi wannan form da ake rubuta result da aka samu a kowace akwati. Lallai wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da matasan mu ya kamata wanda aka saka agent su tabbatar da cewa an cike wannan form, kuma wajen cike shi an yi lissafi daidai yanda aka yi sorting out, yanda aka ƙirga ƙuri'un nan haka aka saka. Sannan bayan an saka shi a tabbatar cewa ita wannan na'ura ta BVAS an yi uploading, an saka, an shigar da wannan result kanta. Idan yanayi ya sa hakan bata faru ba, to lallai ka tabbatar da cewa su waɗannan ma'aikata sun ɗauki wannan hoto nata sun tura, kuma kai ma ya zamana a ce ka ɗauka. Kuma akwai wani ɗan jan hankali akan wannan form ɗin. Yawanci duplicate ɗin, kwafi na biyun da ake sakawa, rubutun da ake baya fitowa sosai. Saboda haka in sun tafi da original ɗin zaka ga cewa result ɗin da yake jiki kai naka ba lalle ya fito ba. Wanda mu kuma wannan abin kamar shaida ce a wurinmu, ko da wani abu ne zai taso a kansa za mu yi abin da ya kamata. Saboda haka da Allah agent ɗinmu muna roƙon su da su ƙara jajircewa su sa ido akan wannan abin matuƙa sosai. Sannan supervisors da suke zuwa karɓo kaya da rako kayan nan su tabbatar da cewa musamman abin da ya shafi ballot paper da ake bayarwa, a tabbatar da cewa ka san mutum nawa ne a wannan akwatin, kuma ballot paper da aka bayar bata haura adadin ta mutanen da suka yi rijista a wannan akwatin ba. Hakan za ta faru ne yayin da aka baka, tunda tana da serial number a wannan, kada ka dogara da serial number dan ka duba ka ga 001 ai guda 100 ce shikenan ta ƙarshe 100 ce. A'a, ka buɗe tsakiyarta, ko da ba za ka ƙirga ba saboda yanayi na lokaci, amma ka buɗe tsakiyarta, in ka ga anya ga an rage to a cire wannan tun daga can ma, tun daga tushe. Wannan kai mana haka kamar ka ceto al'umma ne daga wasu shirye-shirye ko kuma wani abu da muke zargin zai iya faruwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abu mafi muhimmanci da ya kamata agent ɗinmu da supervisors ɗinmu lallai su mai da hankali a kai. Sannan kuma a kula da abin da ake cewa over voting. Wannan zaɓe komai zai iya faruwa, amma idan muka sa ido sosai to Allah zai taimake mu kuma zai ba mu nasara, za mu karya waɗannan mutane. To ai in ka ɗauko misali jihar Kano ka kasa ta gida 10, to kaso 9.5 duka 'yan Kwankwasiya ne. Shi kuma tsari na Kwankwasiya ai ba yi ake yi don a samu wani abu ba, a'a, don a ceto al'umma ake. Ni nan daga ganin ina yin Kwankwasiya ne saboda kawai na yadda cewa Tsarin yadda ake tafiya tsari ne ake yi don al'umma kuma don ceton al'umma. Manufar ba wai ta gina kai ba ce, ba kuma ta me zan samu ba ne. Saboda haka kuma alhamdulillah al'ummar jihar Kano da wanda ma suke Kwankwasiya da wanda ma ba sa Kwankwasiya ai sun fahimci wane irin tsari ne muke da shi. Misali yanzu duka abubuwan nan da suke faruwa, abin na ba ɗan APC kawai ya shafa ba, ba kuma ɗan Kwankwasiya kaɗai ya shafa ba. Yanzu misali cash, in kana neman cash a hannu da kuɗinka, in kai ɗan APC ne kana samun cash ne, ko kuma ni ina ɗan Kwankwasiya ce ne ba zan samu cash ba? Abu ne da ya riga ya shafi kowa. Maganar asibiti in ka je, makarantu in ka je, ai ba warewa ake yi ba. Saboda haka mutane sun riga sun waye, da ne ake irin wannan abun. Kuma mu kullum muna faɗa, ba za mu hana mutane cewa kada su karɓa ba. In suka ba ku, ku karɓa, kayan ku ne, ku ci, amma fa ku zaɓi waɗanda su ne za su ceto wannan jiha tamu daga halin da take ciki. To idan ka ɗauko wannan magana, ni a gurina gaskiya abin da na ɗauka shine idan na samu mulki to Allah ne, idan kuma na rasa shi Allah ne. Ba na tunanin akwai wata barazana ko kuma wasu maganganu da wani mutum zai faɗa da zai firgita ni har in ji cewa misali Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai zama gwamna a Kano ba. Ni sai in ga gaba ɗaya kamar mutum to ban san wani irin tunani ne da shi ba. Lamarin nan gaba ɗaya hannun Ubangiji yake. Ai yanzu ba ga zaɓe an yi ba, su ke da ƙasa, kuma gwamnatin jihar ma tasu ce. Amma me ya faru? Al'umma sun nuna. Ka je ka ɗauko result ɗin misali ƙaramar hukumar Nasara na ɗan majalisar tarayya misali, ka duba ka ga tazarar ƙuri'un da aka bayar. Saboda haka magana ce ta mutane fa sun gaji, kuma da gaske suke lamarin nan. Saboda haka maganar wai za a yi zaɓe wani zai wani wani zai, misali mu a cikin tsarin nan tari ne, misali rukuni rukuni, akwai mutane masu ilimi jajirtattu waɗanda ko ma ta ina ka ɓullo a fashirye miki. Ina tunanin ni a gurina kamar zan iya cewa wannan faɗan ƙarshe ne, kuma faɗa ne misali yanayi ne na ƙwatar 'yanci. Babu wanda zai so 'yan adaidaita sahu shaida ne a garin nan. In ka je Kantin Kwari kowa ya san me ya faru. Ko akwai abubuwa da dama, asibitoci yanzu in kana da marar lafiya sai dai fa ka tafi asibiti na kuɗi. Babu wani asibiti za ka tunkara. Makarantun mu a cikin a wanne yanayi suke? Saboda haka ba na tunanin akwai wani mutum. Mulki fa ana yin sa ne don al'umma. Al'umma kuma sun riga sun karkata, sun kuma gane ina ne fa inda ake son su kuma inda ake kishin su, inda kuma za a taimake su. Saboda haka tsarin nan na Kwankwasiya tsari ne na gaskiya, kuma tsari ne da lamari ake tafiya akan kawai ya za a ceci al'umma.